Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, jama'a maza da mata masu kallonmu da sauraronmu, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku cikin shirin Mu Duba Mu Gani na wannan rana ta Talata, 51 ga watan Cani, wanda har yanzu ya ƙi mutuwa, wadda ta yi daidai da 20 ga watan Janairun shekara ta 2024. Muna godiya ga Allah Subhanahu wata'ala mai girma da ɗaukaka da buwaya da ya yarda ya amince ya sake sada mu da ku a cikin wannan shiri na wannan rana. Muna ci gaba da roƙon mahaliccin kowa da komi ya yarda ya ganar da mu gaskiya gaskiya ce, ya ba mu ikon binta, ya kuma ganar da mu ƙarya ƙarya ce, ya yarda mu nisance ta. Masu iya magana suka ce sannu sannu ba ta hana zuwa, sai dai a daɗe ba a zo ba. Duk da murɗa wuyan demokaradiyyar da aka yi, aka hana ma mutane motsi, aka hana musu 'yancin su hito su nuna rashin jin daɗinsu. Muryoyi daga ƙasa sannu a hankali suna tasowa. Kowa ya ga yadda ƙungiyar lauyoyi ta ƙasa ta hito ta yi tur da Allah wadde da abin da ta kira karya doka da oda da kuma cin zarafin ɗan adam, sakamakon kin ba lauyoyi damar su ba da kariya ga mutanen da waɗannan sojoji suke cewa suna tuhumar su da laifi kaza. Sai gashi kwatsam ƙungiyar ƙwadago ta alƙalai na ƙasa wacce ake kira da suna Saman, duk da irin taɓi da shewa da ake kewa da ma kasancewa sahun gaba na waɗanda suka ce sun ba da tasu gudunmawa cikin harkar labasan nuno, to yau sai aka gani a nan wurin ma lokaci ya yanke babban hukumci, tunda Saman ta yi abin da ake cewa kamar ta yi amai ta lashe, tunda su ma da kansu sun ga abin ba rawa ba tumami. Ƙarya ko ka ɗarme mata gindi aikin banza da wuhi ne. Saman ta hito ta ce ta yi tur da Allah wadde game da abin da take gani yana kwaruwa na ƙin bin doka da oda. Alhali ba su iya liƙe ido suna ji suna gani suna kuma saurare a yi ma shari'a karan tsaye. Sai gashi Saman ta ce tana kira da babban murya cikin gaugawa ba tare da ɓata lokaci ba ga wasu daga cikin wakilanta da suke cikin ƙungiyar nan wadda ake kira da suna Kwaldaf ko kuma Kwaldar take, su yi ƙoƙari su tattara komatsansu, su kwashe kwambaganinsu, su komo daga rakiyar wannan tahiya wadda suna ganin cewa akwai zalunci a cikinta. Kwaldaf wata ƙungiya ce da su waɗanga sojoji 'yan kidnapping suka zo suka kafa. Haba ƙungiyar ga wadda nan shekaran jiya kusa shugabanta hito ya fesa ta, ya ce ma mutane ai waccan ƙungiya da suka rushe wadda ake kira da suna HALCIA wai ta sha komi bisa kwamfuta, babu duka wasu bayanai na shari'o'in da ya kamata a ce HALCIA ta yi aiki bisa gare su. Masu iya magana suka ce wanda bai da rai ake ma ƙarya. Shikenan mambobin HALCIA suka hito suka ce magana banza da ce, ƙarya ce, ga bayanai dalla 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 dalla. Wanga ma ya sa da yawa daga cikin 'yan ƙasar mu ta Nijar sun komo daga rakiyar Kwaldar. Abin tuni a bar mancewa, HALCIA wadda shugaban ƙasa shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum ya ce ya ba ta wuƙa da nama, ya saka majujoji mara baya musu karan tsaye. Kun gani tun tashin farko mutanen da ake zargi suna da hannuwa dumu-dumu cikin afar MDN. Wanga da aka ce an so kartasan banza da wuhi, ai kowa ya gani su suka yi ta ba da kuɗi a hito a yi labusan, su aka ta yi gine da su, su aka yi na ana ba kwangila har yanzu. Shekaran jiya ma sun ba da wata kwangila ta wajen miliyan 48,000 wajen sayan wasu motoci. Cikin Kwaldafkin kankanta ma akwai matsaloli da yawa da suke nan suna tasowa. An ga mataimakin ita wannan ƙungiya ta Kwaldaf ya yi marabas, kuma yanzu Saman ta ce wasu biyu daga cikin mambobin ita wannan Kwaldaf da yake alkalan shari'a ne su ma su yi ƙoƙari su yi marabas ba tare da ɓata lokaci. Sa'an nan kuma wanga ƙwaryar tarbace wadda ake nan ana yi matalakawa ƙwace da ƙarfi da yaji, nan wurin ma trésorière ce ta yi marabas. Ba shi kenan ba, wata ƙungiyar kare hakkin ɗan adam ta ƙasa da ƙasa da ake ce ma Transparency International reshen jamhuriyar Nijar, ita ma ta hito da sanarwa inda ta ce ba ta gane an yamma da kare ba. Hasili ma Transparency cewa ta yi za ta ɗaga murya ta ɗaukaka ƙara zuwa kotun ƙasa da ƙasa akan wani babban zalunci da aka yi ma 'yan Nijar, amma ana son da ƙarfi da yaji a turbuɗe wannan magana. Ita ce maganar zinariya wadda kowa ya gani da tabbashin Cani ya hito ya yi bayani cikin gidan radiyo na ƙasa Voix du Sahel.
Ya ce suna ma shirye-shiryen a maido ta cikin ƙasa ko kuma su tuntuɓi Interpol. Sai kwatsam ranar 11 ga watan Fabrairu aka ga babban dogarin da shugaban ƙasa ya hito ranar da ya gata na kura da zomo, ya ce a'a, ai wannan magana banza da wuhi ce. To shine Transparency ta ce wagga magana ba a turbuɗe ta. Ta ce duk cikin maganganun da Cani ya yi, bai taɓa magana wadda babu gaskiya a cikin ta kamar wagga magana ta zinariya ba. To shine Transparency ta ce ba yau aka saba ba. Dama a shekarar 2019, duk lokacin da Nijar ta ce a'a, ga adadin zinariyar da ta saida gwamnatance, to in aka tafi can inda aka saida zinariyar nan, sai an gani adadin da gwamnati ta ba da ya sha bambam da abin da waɗanda suka sai zinariyar suka faɗi. A shekarar 2019 an sami gibi na wajen tan 11. Sakamakon wani bincike da aka ƙare shekarar 2020, aka ga kuma an sami gibi bambamci mai yawa har na wajen tan 16.06 na zinariyar ƙasar mu ta Nijar. Wai wannan zinariyar da aka samu gibi ga ton 11, wanga abin da aka sani ne fa, ga ton 11, ga 16, shin wai wane ne ya sace su? Shi ke ga magana sai a barta. Barayi na ɓoye da na bayyane, Ubangiji Allah ya tona musu asiri a gane kaka magana take. Allah ya daɗe yana sheƙa ruwa, ƙasa tana shanyewa. Nan duk wanga ikirari da sojoji suke yi, suna bumbunkari, suna kwatanta cewa su sojoji ne, ƙarya ce, angulu ne da kan shamuwa, 'yan siyasa ne su. Ai an san 'yan siyasar da suke tare da su, an san 'yan siyasa shakwakku da mai, waɗanda yau ga hili ƙiri-ƙiri ba su shakka komi, suna gwada ma 'yan Nijar cewa su sun isa, wuyansu ya yi kabri, waye isa ya musu magana, waye isa ya taka musu birki? A wani labari na daban kuma, wanda yake shi ma akwai baƙin ciki sosai da sosa rai a cikin shi, wani babban koma bayan da aka samu ɓangaren ilimi tarbiyya. Ga sunan yau ba kumiya ba tsoron Allah, wai har wani shagube da wai wata tanan nagwat ake yi ma wai wasu mushanni, ana kiransu da suna wai mushannin Bazoum. Waɗanga yara da Bazoum ya ce shi ya lura a matsayin shi na malamin makaranta, ya gano inda gizo ke saƙa, kuma abin da za ya ba mahimmanci shine a daidaita tsarin ilimi tarbiyya ta hanyar abin da ake kira da suna reform, domin a sami ingantaccen ilimi. Kaka sai a sami ingantaccen ilimi? Sai an sami ingantaccen malamai na ƙwarai gangariya. Shine Bazoum ya ba da misali cewa a dibi irin yadda abubuwa suke taɓarɓarewa. Sai kana da yaro, sai a ce ya samu BEPC, shi kenan shekara 1 ko shekara 2 ya ta ya école normale. Alhali in aka zo aka zamanar da shi yaron nan, ga irin yadda haraka take taya, sai ka ga da shi da ɗan CMD babu wani bambamci mai yawa tsakaninsu. Kuma sai a je a bashi amanar yara, shi bai iya ba, to me za ya koya ma yara? To shine Bazoum ya ce a yi reform daga bak, a ba yara ilimi, kuma a mai da école normale shekara 2, a hidda tsari na musamman domin a samu mushanni na ƙwarai waɗanda yake za su koya ma ɗiyansu da ƙannansu abin ƙwarai. Kenan daga nan an fara magance wasu daga cikin matsalolin ilimi tarbiyya. Sauran mushannin waɗanda ke da kwai bisa terrain, su kuma aka hidda wani tsari na musamman a zanƙi ba su formation continue. Bancan an yi evaluation kin nan, an ga akwai masu dama-dama, akwai waɗanda suna da dama, akwai kuma waɗanda ba su da dama. Aka ce su kuma za a diba a gani me ya dace da su, amma ba harkar karantarsuwa ba. Zancen gada nika yi muku, ranar 19 ga watan Fabrairun gada ta gabata, wani zama da aka yi cikin jihar Dosso, waɗannan instituteur kin nan waɗanda ake ma shagobe ana cewa mushannin Bazoum, waɗanda suka je école normale bayan sun samu bac, to yanzu da adadin nan nasu an ce su ta gida su shakura, ba a buƙatar su, saboda waɗanga sojoji sun ce ba su da kuɗin da za su biyan su. Amma ina za su samu kuɗin da za su biya waɗancan waɗanda da kwaran shi ake kira les plus médiocres, waɗanda da aka yi evaluation ba su samu komi ba, ba su samu wani sakamakon alheri ba, kuma sun yi yawa, dubaye ne su? To su in aka maido su, ina za a samu kuɗin biyan su? Kuma sa'an nan menene makoma ilimi tarbiyya? Waɗanda suka iya aka yi reform suka samu ilimi ingantacce na ƙwarai gangariya, an ce ba a buƙatar su saboda su mushannin Bazoum ne. Da wannan muka zo ƙarshen shi wannan shiri na wannan rana, sai lokaci na gaba idan mai girma da ɗaukaka ya yarda.